Alkawarin samar musu aiki yi, amma kuma su sanya cikin ayyukan asha, ciki kuwa har da karuwanci. Bakin haure da dama ne dai suka fuskanci irin wannan zarafin, inda suka bayyana cewa sun kwanta da maza fiye da 200 zuwa 300. Florence wata matashiya ce 'yar asalin Najeriya, ta bayyana irin cin zarafi da wahalhalun da ta fuskanta akan hanyar ta tafiya cirani Turai.
Sometimes people think I'm a nanny.
Ina aiki na a Najeriya, ko mutumin da ya min roman baka ya nuna mini cewa yana da 'yar uwa da take aiki a Turai, kuma Turawan suna son irin mu da muke aiki. A Nijar wani ne ya kwaso mu a motarsa, mun bi ruwa, mun bi rana, mun shiga Sahara, ko mun kusa wata guda a cikin ta. Da muka shiga Algeria, akwai wata tashar da ake jibge 'yan ciran da suke bin hayya domin shiga Maroko. Babu dare babu rana, maza ne kawai ke tsallakowa suna zaɓar matan da za su je su kwanta da su. Cikin waɗanda suka riƙa neman matan da ke wurin akwai waɗanda ba su da lafiya, ana zargin HIV ce da su. A cikinsu akwai waɗanda muna wannan wurin suka mutu, ba ruwansu da amfani da kwaroron roba, in ma ki ciki babu ruwan kowa da ke.
Or somewhere else like that.
Ba Florence kawai ce ta fuskanci irin wannan tashin hankalin ba, akwai ɗaruruwan matasa da ke irin wannan tafiya daga nahiyar Afirka, babu wanda ke tsira daga mazan har matan, in ji Kate, wata 'yar asalin ƙasar Najeriya. Da aka kai ni Maroko sai na nemi na kama gabana, sai aka ce da ni ba ni da 'yancin tafiya saboda ana bi na bashin matar da ta biya kuɗi aka yi jigila da ni daga Najeriya zuwa nan. Farashi aka yi wa matan gidan na bai ɗaya, kuma ita mai lura da su tana rubuta yawan maza da kuɗin da yariya ke samu. Idan ta kai iyakar abin da za ta biya, shi kenan sai ta sallame ta. Sai da na shafe zaman kusan shekara ɗaya da rabi kafin na iya biyan kuɗin da ake bi na.
Very aggressive.
Tuni dai ƙungiyoyin agaji suka dukufa wajen tallafawa irin waɗannan bakin hauren da suka fuskanci cin zarafi daban-daban a hayar ta zuwa cirani nahiyar Turai. Shehu Aziz, ɗan ƙungiyar agaji a Agades.
Matsayin mu dai na masu ba da agaji, wannan al'amari da ya shahi ya mata masu fitowa daga ƙasashe daban-daban na yankin Afirka, bugu da ƙari kuma matan na mafi yawan su sun zama matasa ne. An yaudare su, an ce za a ji a ba su aiki a can inda za su tafiya, kamar misali in suka ƙetare ƙasar Turai. In suka zo, tallafi na farko da muke musu su ne mu ba su gargaɗi, mu waye musu kai bisa matsalolin tafiya cikin hamada, kuma muna ba su gargaɗi bisa hanyoyi daban-daban da ya kamata su bi domin su samu tallafi ga ƙungiyoyi masu zaman kansu.
Hukumar da ke lura da 'yanci ran ta duniya UNHCR ta ce yana da wuya a iya sanin adadin 'yanci ranin da ake cin zarafi a lokacin da suke ƙoƙarin tsallaka Turai, saboda da dama ba sa faɗa.